Kowa ne cewa ƙara farashin man fetur na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. A 'yan kwanakin nan mun jiyo wata albishir daga kamfanin tace mai na NNPCL cewa nan ba da jimawa ba za a samu wadataccen man fetur a Najeriya. Haka zalika za a samu sassaucin rangwamen farashin na man fetur a faɗin ƙasar nan. Sannan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira na musamman da kamfanin dillancin mai na Najeriya NNPC da ya gaggauta samar da wadataccen man fetur a faɗin ƙasar nan, wanda zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar da ma haifar da abubuwan da za su inganta walwala da samar da abubuwan more rayuwa a faɗin Najeriya. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a cikin shirin namu na Zauren Matasa na wannan makon. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, wacce zan sada ku da abokin aiki daga jihar Gombe, Inusa Isa Kumu, domin ya jiyo mana ra'ayoyin al'umma daban-daban dangane da abin da suke tsammani idan har wannan buri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ita kanta kamfanin wato dillancin man fetur na Najeriya NNPCL na cewa me suke tsammani idan an samu wannan sassaucin da kuma wadatar man fetur a Najeriya. Da fatan za ku gyara zama, ku biyo mu sannu a hankali domin jin gundarin shirin namu na wannan lokaci.
A son ka, idan aka ce wannan farashi ya sauka, kana so ya koma kamar nawa?
A akalla ba a ƙasar ba, da ana dan siya 200 da motsi zuwa 300. To muna so dai a ba mu ji ba farashin kar ya wuce 500 da yardar Allah. In ya tsaya haka to ba matsala, in Allah da za mu iya dawa, in Allah da ba matsala.
Kana da hakan zai sa a samu sauƙin rayuwa?
Insha Allah rabbi, in dai lita ɗaya naira 500 ne, to mutum zai iya shan lita 10 5,000. Duk nisan gona sai Allah da lita 10 za ta kai shi wannan guri, ba matsala in Allah ya yarda. To duk nisan kasuwa za ka je ka lita 10 in Allah ya ba matsala.
Muna godiya.
Sunana Muhammad Suleiman Kumo, shugaban jam'iyyar NRM na jihar Gombe.
Ya kaji da wannan hasashe da ake na yiwuwar saukan farashin man fetur a Najeriya?
Wannan in Allah ya tabbatar da shi, shine kowaye zai zama ya ji daɗi, ya gamsu, domin al'amarin man fetur ya shafi rayuwar kowaye a Najeriya a yau.
Idan aka ce wannan abu ya tabbata, farashi ya sauka, akalla kana so a ranka ya zama kamar nawa?
To, bayan da muke so za mu samu ba, amma kafin in faɗi abin da muke da buƙata, in son samu farashi kam ya dawo 300, 400. In an samu haka talaka zai ji daɗi, zai tafa. Amma ina a wannan al'amari ya kamata 'yan Najeriya da mu talakawa da su shugabanni, an yi mana wani tambihi ne a nan, an yi mana wani karatu ne. A baya kafin a cire subsidy, su gwamnati suna ikirarin cewa ai subsidy yana taimakon wasu mutane kalilan ne kawai, shine hasashen da suka yasa suka cire. Amma da suka cire sai suka gane cewa ashe subsidy ba na mutum kalilan bane, ya shafi kowa. To shi ma talaka da in ka zauna ana hira sai wani ya ce ma ni gwamnati ba abin da take mini, ba a appreciating abin da gwamnati take. Amma da aka cire tallafin mai sai ga ashe dan da bai zo duniya ba ma gwamnati akwai abin da take masa, domin wannan tallafi kadai yau inda za a ce a daina ba mu lafiya, a daina ba mu komi, kawai a rage kuɗin mai, kowa zai ce ya jefa ƙuri'an a rage kuɗin mai. Don haka ana kira ga gwamnatin tarayya ta dubi wannan al'amari, ta yadda cewa babban al'amari ne, a rage mana farashi, za mu ji daɗi sosai.
Kana ganin idan wannan farashi ya sauka za a samu saukan farashin sauran kayayyaki?
Ai duk al'amarin rayuwa babu abin da ba zai rage farashi ba. A yau komai ya ta'allaka ga al'amarin mai, shi ya daga farashin komai komai, don za a ce maka transport, machine, injina, komai da mai din suke amfani. Don haka da zaran farashin mai ya sauka kuma, to sauƙin rayuwa kuma ya dawo in Allah ya yarda.
Amma kana ganin hakan zai iya tabbata a ce farashin ya dawo 300?
To zai yi wahala gaskiya, domin gwamnatin ta ɗanɗana daɗin wannan raran kuɗin da take samu ɗin. To su raran ne damuwansu, su suna cewa suna yin wani ayyuka, mu kuma ba mu gani ba mu talakawa, amma dai muna roƙon su duba abin da ya dace.
Muna godiya.
Masha Allah.
Sunana Habiba da farko. Ni 'yar kasuwa ne. Ina sarin zani, ina shigowa daga Kano. To yanzu rayuwar da ake ciki, tsadan mai ya hana ni shiga Kano in je in nemo zani.
A taƙaice da 6,000 ne yake kai ni da abincin da zan ci in je in dawo. Yanzu sai mun kashe 11,000. Kuma a taƙaice har yanzu kayan ma sun tashi, ko mun kawo su babu riba. Shi ne roƙon da nake yi, manyan mu su taimaka su duba su sa baki. Wannan a taimaka a rage farashi ya dawo lita ko 500. Sannan malaman mu ina roƙon su su taimaka mana da addu'a. Allah ya yaye mana wannan masifa da bala'i. Allah ya kawo mana sauƙi. Mu koma kasuwanci da walwala kamar na da. Da mu matan ma muna cikin tashin hankali, sannan maza magidanta ma suna cikin tashin hankali.
Tashin hankali wani iri?
Na rashin tsadar rayuwa, abubuwa sun yi tsada. Na magidanci zai fita ya nemo kuɗi, babu kuɗi. A taimaka a duba mana, a taimaka a sassauta mana wannan rayuwar da muke ciki.
To gashi an yi hasashen saukan farashin man fetur nan ba da jimawa ba. Ko ga cewa masu harka da sayar mai wani kuɗi suka kalli wannan al'amari?
Mun yi farin ciki da wannan, da abun da aka shirya, Allah ya sa ya ɗore. Allah kuma ya ba mu lafiya kuma ya tabbatar mana da alheri.
Idan Allah ya sa wannan farashi ya tabbata ya sauka, nawa kuke fatan ya sauko, zuwa wani farashi kuke so ya tsaya?
Farashi ne za mu ƙayyade ko kuma ai?
Ai akwai so misali, ba kwa misali a son ka manyan iya kamar iya nawa ya kamata a ce ya tsaya son samu?
Ni dai a so samu na ya tsaya 500.
Kana ganin hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa al'amuran rayuwa?
Insha Allah.
Sunana Comrade Awal Ibrahim.
Na'am, to ya kaji da wannan al'amari na hasashen saukar farashin man fetur a Najeriya?
To alhamdulillah, dama mun jima muna gaya wa Allah akan cewa Allah ya kawo mana sauƙi. Domin wannan ƙarin farashin da aka yi ya raunana al'ummar Najeriya, musamman mazauna ƙauyuka. Shi ya jawo amfanin gona ya yi tsada fiye da yadda ake tsammani, yunwa ta addabi jama'a, rashin aikin yi ya ƙaru. Amma yanzu da saukan farashin ya fara, muna sa rai insha Allah rabbi da 'yan kasuwa da direbobi kowa zai rangwama, sai rayuwar ta ƙara yin sauƙi.
Sunana Comrade Abdulkadir Sa'idu Digiri.
Ana hasashen cewa farashin man fetur zai sauka nan ba da jimawa ba a Najeriya. Ya kaji da wannan al'amari?
Wannan abu ne wanda hasashen farin ciki muke, kuma kowa ya ɗan mai kishin ƙasa ne yake fata hakan ta faru. Amma kuma abu ne wanda muke kallo abubuwan da ya ta faruwa a baya da abubuwan da gwagwarmaya da wasu suka ta yi. Zai zamto wai aka ce wanda maciji ya taɓa saransa in ya ga tsumma sai ya firgita igiyan tsumma. Wannan matsala ta man fetur ya dawo ya shafi kowa. Matsala ne wanda mai manomi yau kwara abincin gona ba zai iya kwaso shi ba saboda tsadar man fetur da abin nan. Duk abin da za ka yi wajen aiki ya dawo mana abin nan mu fita tafiyan ƙafa wanda bai saba ba ma yanzu ya fara shiga jikinsa da abin nan. Gaskiya muna fatan ya sauko da abu ne wanda muke jimawa ko waye zai zo shekara 4 ko ne ko a matsayin abin nan a yi kamfen da shi. Amma sama da shekara nawa muna nan muna ta fama a cikinsa.
Yanzu ana sai da man fetur na lita ɗaya fiye da naira 1,000. A son ka, a fatan ka, idan ya sauko nawa kake so ya tsaya?
Eh, ina so samu in ji masu magana in yi ƙasa da naira 100 ma mu muna so, saboda mu muke produce mai, kuma muna da ɗan kasuwan da ya yi ƙoƙari ya zo ya kafa. Amma saboda irin halayenmu ga nan, banda wasu rigingimu da kuma wasu abun nan da wasu suke ta faman su sabotaging effort ɗinsa, ba abin da ake yi. Abin da takaici a ce kai kake da abu a gidanka, amma kuma abin ya dawo da wuya ka samu. Abun takaici ne da abin nan. 1,000 alfarashin abin nan da wasu suke cewa wai a kawai a ƙasashen waje ne ya fi haka, mu muna ci ɗaya daga cikin masu araha. Yawan man fetur da muke da shi ya kamata a ce ko naira ƙasa da 50 aka saya. Wani abin nan ba. Rijiyoyin mai in ne ba mu da shi ko kuma muna da rijiyoyin mai in muna da albarkatun ƙasa da abin nan.
Amma kana ganin zai yiwu a ce farashin mai a Najeriya ya dawo ƙasa da naira 100?
Eh, abu ne wanda zai iya yiwuwa, wanda in muka sa Allah gaba kuma muka gyara halayenmu, wallahi zai iya yiwuwa. Ni wannan shine yardana.
Da abin, amma kuma halayen mu in ba mu canja su ba, to ba mummunan fata nake mana ba da abin ba lalle ba ne ya sauko, kuma ƙarawa kuma haka ma zai iya fin abin da muke saya yanzu a sama da naira 1000.
Madalla, muna godiya.
Kuna tare da Muhammad Awal Shekarau.
To, ya kaji da wannan al'amari na hasashen saukan farashin mai a Najeriya?
Eh, to lallai dai wannan hasashe abu ne da muka jima muna fatan faruwansa, saboda kasancewar saukan farashin man fetur zai saka cikin yardar Allah dukkanin wani abu da ake fama da shi na wahalhalun rayuwa ya sauka ƙasa, saboda farashin abubuwa da dama cikin yardar Allah zai sauka. Wannan shine abin da muke fata.
Idan Allah ya sa wannan farashi na mai ya sauka, nawa kake fata ya tsaya?
To, in dai fata ne kam da muke da shi, in ma bai koma a farashin da muke da shi da ba, to ya zamto dai a farashin yanzu a raba mana shi gida uku, ya zamto kashi ɗaya cikin ukun farashin da muke da shi yanzu.
Kana ga hakan zai taimaka wajen samun sauƙin rayuwa?
Insha Allah, haka muke fata a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya. Don sabili da dukkanin wani abu da muka samu farashinsa ya sauka, wahalhalun rayuwa zai ragu insha Allah ta kowane ɓangare.
Amma kana ganin hakan mai yiwuwa ne a Najeriya?
To, ba aka cewa ba abin da za a ce ba zai yiwu ba dai lokacinsa bai zo ba. Idan lokacinsa ya zo, fatanmu ne Ubangiji Allah ya sa hakan ya yiwu. Muna so ya yiwu saboda Najeriya ƙasar mu ce, ba inda muke da shi bayan Najeriya. Dole mu mata fatan gyaruwa, al'ummanta su ji daɗi ta kowane ɓangare.
Alhamdulillah, muna godiya.
Ni ne Muhammad Iliya Don Balanga Local Government, Gombe State.
To gashi ana hasashen saukar farashin man fetur a Najeriya. Ya kake wannan hasashe?
To, na farko na gode wa Allah, kuma na gode wa shugabanninmu. Kuma da abin da ya kamata ne a yi. Shugabanninmu suna da aikin su taimake mu, mu na kasa. Mu ji daɗi, mu taimaki wanda za su taso. Muna addu'ar farashin mai ya zama ya yi kasa fiye da yadda ake tsammani. Kuma in yi haka, mu ma'aikata da talakawa da manoma za mu ji daɗi. Mu kai kaya kasuwa, mu sayar, mu samu wani mu sayi taki, mu noma. To, da kuma duk sauran yanayin zai zo da sauƙi idan farashin mai ya ɗan ragu. Amma gaskiya ana wahala, kowa ya sani, kuma ba yanda aka iya ne. So amma muna roƙon Allah ya taɓa zuciyarsu su rage mana wannan yanayin da ake ciki.
Idan Allah ya sa wannan farashi ya tabbata ya sauka, nawa kake fatan ya dawo?
Eh to, na san kowa da ra'ayinsa. Ni a ra'ayina na fi son ya dawo 170 a nawa ra'ayi, kuma ina addu'an haka ya dawo 100 da naira 70. Ina addu'an haka.
Amma kana da hakan zai yi?
Eh to, a wurin Allah mai sauƙi ne, kuma a wurin Allah zai yi. To amma tunda muka ce in Allah ya sa ya taɓa zuciyar shugabanninmu, zai iya kasancewa haka. Amma ko ba komai a samu rage akan yadda ake yi, muna addu'an haka. Kuma muna ƙara gode muku ku 'yan jaridu. Don in ba ku ba, babu yadda za mu yi muryar mu ya fita a ji a gan mu. Muna ƙara muku godiya, muna addu'an Allah ya kare ku game da aikin ku da duk inda za ku shiga. Allah kuma ya ba ku nasara wannan aikin da kuna yi. Wannan fa kuna aikin Allah ne, ba wai aikin jarida ba. Kuna taimakon mutane. Ni tun da nake ban yi tsammanin zan yi hira da gidan TV da ɗan jarida by this time ba, don ina da abubuwan da zan faɗa. Amma alhamdulillahi, wataƙila yanzu an fara kenan. Daga yau zuwa nan wataƙila zan samu dama fiye da haka.
Muna godiya.
To, na gode.
Gaskiya muna fama. Zirga-zirga da kake yi, za ga ka kashe mai a rana not less than 5,000, wata ran ma zai fi haka, kuma ba ka ci ba. Idan kasuwanci ne kake fita, dole za ka hau abin hawa. To komai ya yi tsada, wahala ake fama a ciki. Idan dai aka taimake mu kamar yadda ake hasashen cewa wannan matatun mai ɗin nan za su fara aiki, idan sun fara aiki, gaskiya za mu ji daɗi, kowa za a ɗan samu walwala a cikin al'amurorin da ake fama a kai.
Idan Allah ya sa wannan farashi ya sauka, nawa kake fata ya dawo?
Gaskiya idan Ni ne zan so da a ce ya dawo kamar baya, lokacin zamanin mulkin baya, naira 100, 150 zuwa 200, dai kar ya gaza zuwa wannan haka, domin za a ɗan samu yadda za a dinga walwala. Ai kuma in abu ya ƙara hawa kamar a baya, kuma wahalar ne zai ƙara taruwa. Amma haka sai ka ga mana za mu ci gaba da harkar kasuwancin mu da kuma abubuwan da muke yi na yau da kullum.
Kana ganin idan aka dawo shi 150, za a samu sauƙin rayuwa?
Ba za a samu sauƙin rayuwa. Yanzu za ka mutum yana takawa ba cikin son ransa ba. Wani ma bai da lafiya, yana fama ne, amma yana so ya kai wuri, sai ka ji nan da nan an ce maka acaɓa 500, 600, wani wuri ma 1000. So idan aka ce a haka ne, to ya ga fama ne, amma abu ya sauko, talakawa ma za mu ƙoƙari a saukar da komai da ga ana jin daɗin al'amurori ne. Domin acaɓa su ma ba laifin su ba ne, sakamakon yadda suke fama da kuɗin mai, za ka ga sayan mai, to za ka ga dole ka hawwala wasu abubuwa. Amma idan abubuwa ya zamanto da sauƙi, to komai ma zai zama da sauƙi, kuma talaka zai ji daɗi. Ina fatan cewa abubuwa ya zama mana da sauƙi kamar yadda muke buƙata.
Sunana Habibu Shehu, wanda aka fi sani da Bala, kuma ni mazaunin Bypass ne a wajen kasuwar Tari. Ni mahauci ne, nama nake sayarwa. To amma duba da wani abu, ina kira da shugabanni da Allah su duba mana lamarin halin rayuwar yanzu da aka tsinci kai a ciki.
Kafin nan mu je ga kira, akwai hasashen cewa farashin man fetur zai sauka nan gaba kaɗan a Najeriya. Ya kake wannan hasashe?
Eh to, mu dai fatan mu kenan, amma dai ga gurin dai kamar dai ana tafiya dai kamar ana dawowa baya ne. Kullum dai muna jin cewar za a sauko da farashin mai zai sauko, zai sauko, amma wani lokaci kuma za a wayi gari don sai ka ga ya haura daga yadda ka san shi. To wannan abu ya sa gaskiya ya sa mu talakawa a wani hali na halin ƙaƙa-ni-kayi da kuma rashin jin daɗin rayuwa haka.
Idan Allah ya sa wannan hasashe ya tabbata na saukan farashin, nawa kake so a ranka?
Eh, gaskiya ni abin da nake so a raina, mai ya dawo, Allah ya amince. Muna fatan mai ya dawo at least daga 600. Kai, a bar ma ma a yadda price ɗinsa yadda Baba Buhari ya tafi ya bari, duk da dai ni ne sulat, amma ba komai, a dawo mana da ita da masa ba gaba gaba, a dawo baya da dawo.
Kana ganin idan farashin ya sauka za a samu sauƙin rayuwa?
Sai insha Allah, ina ganin in dai har farashin mai ya sauka, in Allah ya so ya yarda komai zai sauka.
Kar ka tura wannan abin da za ka.
A tunanina gaskiya farashi a tallafin mai da aka fara cirewa shi ya ƙara jefa ƙasar nan halin da take ciki. To shi ne nake tunanin cewa in dai har Allah ya sa aka sauko da farashin mai, in Allah ya yarda komai zai yi sauƙi kuma cikin sauƙi.
Da Muhammadu Awwal.
Akwai hasashen cewa nan ba da jimawa ba farashin mai zai sauka a Najeriya. Ya kaji da wannan hasashe?
Mun yi farin ciki sosai akan haka, saboda gaskiya san matsalolin da yanzu ake tare da shi a Najeriya, ba mu da wanda ya fi wannan matsala a ɓangaren mai. Saboda haka muna fata, muna murna da farin ciki da wannan, Allah kuma ya tabbatar mana da shi. Saboda shi dai wannan ɓangaren mai ya shafi kowa, wanda yake ko kana da abun hawa ko baka da shi ya shafe ka. Za ka yi tafiya dole zai zama farashin abin da za ka hau ya ƙaru. Idan Allah ya tabbatar mana da wannan buri da muke yi, to alhamdulillah, sai mu ce wannan addu'o'i da muke yi Allah ya amshe su. Ba mu da damuwoyin da suka fi wannan, sai dai mu fatan Allah ya tabbatar mana da.
Idan Allah ya sa wannan farashi ya sauka, nawa kake so ya dawo?
To wannan abu ne wanda yake muna so ya dawo kamar yadda yake da, to san dai al'amarin da Allah zai ba, amma fatan mu zai dawo kamar yadda muka saba da. Domin yanzu muna cikin wani tashin hankali da baƙin ciki na wannan hauhawan mai da ya yi, muna kuma farin ciki da Allah kuma ya saukar mana da shi.
Kamar naira nawa kake so ya dawo?
Kamar dai yadda aka saba da shi da zuwa 200, yadda aka saba da shi da muka saba sha, fata Allah ya saukar mana da shi.
Kana magana da Ahmad Shehu.
To ya kaji da hasashen da aka yi na yiwuwar saukar farashin mai a Najeriya?
To alhamdulillah, gaskiya wannan al'amari ne mai daɗi. Gaskiya mai ya shafi komai da komai. Talakawa sun shiga uku.
Sauran al'umma duka kowa ya shiga cikin nasu, saboda yadda yanayin yadda mai ya tashi ya shafi komai da komai. Yanzu gashi na zo gidan mai, na ga ma sami man 500, na ɗan fito yawo, amma ka ce ba man 500, gaba ɗaya hankali na ya tashi. Ka gani irin wannan masu yan acaɓa da sauran, zaka mutum ya sa mai, ya ɗan zaga ɗaya biyu sai da mai ya ƙare, ba ci da gaskiya muna roƙon gwamnati ta fara dawo da farashin mai ƙasa don mutane gaskiya su ringa rayuwa cikin sa'ada da sauransu.
Nawa kake fata a dawo da farashin?
Gaskiya muna fata gwamnati ta dawo da mai farashin da ko ƙasa da haka.
Nawa kenan?
Kasance irin kamar ko ƙasa da haka.
Idan Allah ya sa ya dawo 400, kana ga za a samu sauƙin rayuwa?
Insha Allah. Don mai gaskiya ya shafi. Muna fata gaskiya idan mai ya ƙasa komai da
Sunana Muhammad S. Aliyu.
To gashi akwai hasashen cewa Akwai yiwuwar farashi ya sauka na man fetur a Najeriya.
Ai na gama.
Ya kaji wannan hasashe?
Gaskiya abu ne wanda muka ji muka yi farin ciki sosai. Daman duk da dai za mu iya cewa mana abu ne wanda ma muke buƙata ma mu samu, duk da an samu ana ta koke-koke. Ina ga wata 2 bayan wannan ana ta koke-koke dai akan hakan. Lallai abu ne wanda muke farin ciki sosai.
Idan Allah ya sa wannan farashi ya tabbata ya sauka, nawa kake fata ya dawo?
Gaskiya muna fata farashin ne kar ya haura naira 300. Yanda in ka ba da 1000 za ka samu lita 3 har da bokiti. Haka muke fata.
Kana ganin hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa rayuwa?
Zai taimaka sosai, duba da irin yadda za ka duba yanzu kusan komai ya hauhawan kaya ya tashi, kuma duk sakamakon cire wannan tallafin mai da aka yi. To kaga muddin mai ya koma 300, muna fatan za a samu sauƙin abubuwa sosai sosai, kusan kowane ɓangare ba, dan ya taɓa ko ina ma ta ɓangaren rayuwa.
Amma kana ga hakan zai yiwu?
Eh, muna roƙon gwamnati ne da ta duba, ko da hakan ma bai yiwu ba, a duba ne farashin a taimaka kar ya gaza dai 400 ne at least. Muna roƙo. Madalla. Madalla.
Wani sunana Awal Muhammad. Dai ba an yi wani ba, ina zaune a garin Bato, wani tashi ba a samu a garin nan. Wani ɗan sati 3 goma ya daina.
To akwai hasashe na yiwuwar saukan farashin mai a Najeriya.
Ga wannan mai da samu kullum yana kuka.
Gaskiya mu dai muna farin ciki da haka. Tunda dai a da baya can za mu sha mai daga Bajoga zuwa Gombe, mu sha man 700, 700 shigo da mu Gombe. To da yanzu kuma mai ya ƙara, sai mun sha man 25, mun sa dubu za mu shigo da ta bai.
To idan Allah ya sa farashin mai ya sauka, nawa kake so ya dawo?
To gaskiya dai na ko da a ce bai sauko da yadda yake da ba dai. Dan duba da zuwa farashin da ko 300 ne zuwa huɗu haka dai. Da ɗan duba mana tallafa.
Kana ga hakan zai taimaka wajen samun sauƙin rayuwa?
Insha Allah. Ta tallafa rayuwa kan Allah ya za mu ji sauƙin rayuwa. Sannan kuma baya biye da shi, ba ma iya man fetur ba, a duba har da lamarin gas ɗin nan, shi ma tsadan shi yakan sa wasu abubuwa su hawa, saboda sha'ani na manyan motoci masu ɗauko mana kayan masarufi da abinci zuwa da daga wani gari zuwa wani gari. Ko da a ce man fetur ya sauka, in za a ce gas ma an bar shi haka, kamar misali an duba kusan wajen jiya gaskiya.
Kuma muna godiya.
To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yanda ta kasance tare da wasu daga cikin matasan arewacin Najeriya, inda suka bayyana ra'ayoyinsu da ma kuma burin da suke da shi na wannan albishir na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan wato samun wadataccen man fetur a Najeriya da ma kuma samun ingantaccen rangwamen sassaucin farashi a faɗin ƙasar nan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, sai kuma abokin aiki Yunusa Isa Kumo wanda ya jiyo mana ra'ayin al'umma, ko in ce matasa daban-daban, dangane da wannan maudu'i. Ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.